Na Ashanti Region baki ɗaya. Wannan aikinmu shi ne yawon wa'azuka game da abin da ya danganci musulunci da tarika ta Tijjaniya. In kun gama unguwan ga, saƙonmu ne mun zo mu tunatar da junan bisa kan musulunci da abin da ya ƙunshi tarika Tijjaniya. Na farko, tun daga high table za ka ga malumma ke zamne. Da farko akwai babban malaminmu, shi ne Sheikh Burhanuddin Sheikh Babal Wais. Na tare da shi akwai Sheikh Zakariya Ul Sisi. Na tare da shi akwai Imam Malik Sheikh Ilyas Ali Al-Mushakkir. Tare da shi akwai babban malamin da ya gama mana muhadara yanzu, shi ne Malam Ibrahim. Tare da shi kuma muna tare da babban malaminmu, shi ne Sheikh Abdulaziz. Sannan da babban malaminmu kuma Sheikh Muhammad Al-Wakilin Sahih Sise. Sannan ga ni kuma mai magana, Muhammad Al-Hafiz Abubakar Ahmad. In kun ga mu nan ga, ba komai ya kawo mu ba, mun zo mu tunatar da kanmu ne game da abin da ya ƙunshi musulunci da tarika Tijjaniya. Ba da bata wani lokaci ba, babban malaminmu wanda ake cewa Sheikh Ilyas shi zai fara yi mana muhadara. Shi zai fara yi mana muhadara, ya sa malam ya shirya, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hadara na babban malaminmu wanda ake yi ma lakabi da Hujjatullahi alal Munkirin. Don inda makiyin tarika ya ɗauko nashi hujja ko dalili, in ba kowa akwai Malam Ikililu, buƙata ya biya. Kuma zai bata waɗannan zantuttuka ne akan Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zantuttuka malumma yaddaddu a duniya. Muna roƙon Allah ya yawaita irin su a cikinmu.
Hadaran wanda ya kaddamar da wanga sifika a hannuna, babban malamin nan, ɗan babban malami wanda yake da in ana batun zikiri muryar ubansu aka sani, shi ne Malam Hafiz Abubakar. Ubangiji mu Allah ya ƙarfafa shi, ya taimake shi. Hadaran founder wanda yake shi ne fada na Majma'u Shababu Tijaniya, an san shi da suna Malam Ƙofa. To amma wannan lakabi ne gare shi, ainihin sunansa shi ne Ashek Abdulaziz Bombas. Wannan Bombas. To wani kuma Allah ya karfafe su akan aikin kirki da suke yi. Hadaran Malam Ikilimu, jiya wani suna ta bashi? Ɗaya ya fi dubu ko?
Wahidun ka alfi.
Wahidun ka alfi. Ɗaya ne amma kamar dubu. Akwai ƙoƙari cikin kai kawo ba don komai ba saboda addinin gan namu. Shi ne Malam Ibrahim Jomo, yana tare da mu nan, Allah ya kara mai kwazo. Hadaran limamin wanga ƙungiya, komi bai tafiya sai da liman. To limamin wanga ƙungiya shi ne Ashak Zakariya Sise. Irin hidima da suka sa gaba na taimakon musulunci, Allah ka taimake su a kai. Hadaran babban malaminmu, dan babban malami ɗaya daga Big Six, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara mai karama duniya da lahira. Albarkacinsu gashi nan iyoyinsu sun gaje su, suna kaca-kaca da waɗanda ke kin darika. Shi ne babban malamin nan namu, lakabin shi ana ce mai Ustaz Malam Burhanuddin, Ubangiji mu Allah ya kiyaye shi. Hadaran babban malaminmu sarki na Faila yana tare da mu, Alhaji Sule a mai da jariya. Ikon Allah, ban gane shi ba, ai muka buɗe makaranta. Mu da tawaye aboki yake gare su, amma ka ga zamani ya ji ba shi sa ban gane shi. To Ubangiji mu Allah ya kara mai kai. A dukkan waɗanda ke nan, waɗanda da su ne addini ke tafiya, in ba su, mai sifika in ya doka sai ya rasa me zai faɗi, saboda da suwa zai yi magana. To saboda haka Allah ya karfafe. Muna da waɗanda cikin ruwa ne, wuta ne, zafi ne, sanyi ne, duk inda za ku yi taro ke zuwa da su, Allah ka fara kiyaye su. Dukkan ku ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Taban in kana neman masu zama lafiya ko masu son a yi zama lafiya, in ka haɗu da ɗan tarika Tijjaniya ko sufaye, to buƙata ya biya. Dukkan abin da muke yi, muna yi ne saboda musulunci, mu kare musulunci, mu kare wanda dariƙa da Ubangijinmu Allah ya yi mana katari da ita. Ba muna yawo don mu ci zarafin wani ba ne, ko kuwa a'a mu saya mu sa mutane wuta ba.
Da kanmu da kanmu menene musulunci, sa'an nan ne menene tarikar Tijjaniya, wanda shi ne manufanmu. To amma in ka ji wani zance na raddi, mutanen Moshi Zango, ba da ku muke ba, ba ku zage mu ba, ba mu zage mu. Mun zo ne kamar yadda muke ‘yan waye a musulunci mu fahimtar da kanmu, amma a cikin fahimtar da kanmu mun wanke kanmu gabarin tuhuma da ake mana. Wurin wanke kai sai kaga watakila ya shafi wani, in ya shafe ka kai haƙuri, wani Allah ba da kai muke ba, muna zance ne da wanda ya kwaba mana Dauda. Saboda haka in na tsaya a nan, abin da nake son bayan na minti 10 ko 15 karatu ne na fikihu. In na gama, wanda zai zo ya wanke mu ya zo. Menene karatunmu a yau? Da yake musulunci muke yi ma hidima, muna shiga cikin juna yau da kullum, muna kasuwanci, muna rance, mu koma mu biya da waɗansu ababa irin haka, ya kamata mu falkar da juna akan wani abubuwa a kai. To saboda haka mun ɗauki maudu'i na al'ujiratu wal ajiru wal isti'jaru, yanda za ka nemi mutum ya yi maka aiki, abin da za ka ba shi na albashi da kai da za ka je ka yi ko kuwa za a neme ka kai. Musulunci ya yi mana tsari ta hakika. Amma na farko shi ne maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa u'tul ajira ajrahu qabla an yajuffa arquhu. In ka nemi wata hidima a wurin wani mutum, kuka dace akan wata kuɗi ko albashi, in ya gama ma aiki, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bashi albashinsa na aikin da ya ma gabanin ma zufansa ya bushe. Aikin da ka sa shi ya ce na karɓi kaza, kuka dace, in ya gama aikin a bashi wannan albashi, sa'an nan ma zufansa ya bushe, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba a yi haka ba, kuma ba da wata hanzari ba, ya zamo ganganci aka yi, to an fada a cikin allaka. Allah ya kiyaye mu. Mutumin da za ka roƙe shi ya maka wani aiki, buloku zai yanka, riga zai duka, motarka zai gyara, duk wani abin da za a yi maka, kuka dace kan wani kuɗi, bawan Allah, kaka yadda mai shi ya kare aikin wurin biyan kuɗi ya zama aiki. A'a, kaka yi haka. Akwai waɗansu ƙananan shekannai a cikinmu da kuma can, wani in ya sa wani aiki, dunki za a mai fatakari ko gyaran mota ko moto ko wani aiki, in mai shi ya gama, maimakon ya ba shi albashinsa sai ce wai daga hannu. Ya daga hannu ya jina ba shi kuɗi shiga can ya daga hannu, ya daga hannu ya ce daga hannu. Abin da zai yi kenan ya dubi kansa, in yana da iyali ya ciyar da iyalinsa. Ka zo ka ci mai lokaci, ya gama ma aiki, bayan ya gama wai daga hannu ya dinga.
Albashinsa bayan ya karɓa, sai ka yi masa addu'a a kai, Allah ya yi ma kuɗin albarka. Wannan shi ne ake so. Amma yau kana jin bakin da yawancin ma'aikata, sai ka ji an ce wani in ya kawo mota in ka gyara ba zai biyan ka ko da ka karbo wani abu ka sa ci. Wannan bai dace ba da musulmi. Wani in ka duka mai kaya, in ka kai ya kama tonsu ka kenan, sai gobe ka zo, sai jibi ka zo. Wannan bai dace da kai ba, ya kai musulmi. In ka sa wani aiki, mutum manzon Allah wai ka biya shi, sa'annan ma zufansa ya bushe. Lokacin da zai yi murna, abin da ya yi maka sai Allah ya yi ma abin albarka. In gida ya gina, gidan nan zai yi albarka. In karatun Ƙur'ani ya zo ya karanta ma, ka ce kana son a yi saukan Ƙur'ani, in an zo an kare, ka ba waɗanda suka yi karatun nan albashi. In ka ba su, albarkacin murna da suka yi, Allah zai biya bukatanka. To amma lil asafi shari, mutum ka iya kwasan yara 20 ya karɓi kuɗi wurin wanda za a yi mai karatu wurin 10 miliyan, 55 miliyan, ya raba ma yara, ya zama wani abu daban. Ya iya ya socket duka, ya cire 1 miliyan yana ba yaran nan 5 5 cedi, ya ba su ya kare, wani Allah ya muku albarka. A'a, ka ba su wanda zai dadanta musu rai, buƙata ya biya. Na farko kenan. Na biyu, in ka ɗauki wani aiki a bawa ne, ko kuwa kai Allah ya yi maɓaiwa, ka buɗe ma'aikata, ka ɗauko shi za ka biya shi, don Allah, don annabi, kada ka rinka musguna ma mai shi. Ka sani Allah da ya baka ba ya fifita ka ne a kan shi ba. Allah yana yin abin da ya ga dama, ya iya ya juyar da lamarin cikin minti kadan. An yi a wayi gari kai baka da shi, shi ya samu. Allah yau da ga dama haka yake. In Allah ya baka, ya sa waɗansu karkashinka, bawan Allah, ka ji tausansu, ka san Allah ya so ka ya so su. Da Allah zai yi kowa mai arziki, duniya da ya zama an yi barna. Amma Allah na yin haka ne saboda mu fahimci wane ne Allah. Bai shi ba laifin da ya yi, shi yasa Allah ya yi shi talaka. Kai ba kirkin da kai, shi yasa Allah ya yi ka mai kuɗi. Inda haka ne, da kawunan nan ba su samun arziki, amma su fi mu arziki. To saboda haka, in wani na aiki karkashinka, kada ka rinka musguna mai. Wata rana in ji na Aisha, Ummul Mu'minin radiyallahu anha, tana cewa wani mutum ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: innali mamlukin yakzibunani wa yakhununani wa ya'sunani wa ashtamuhum wa adribuhum, fa kayfa ana minhum? Wannan mutum ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ina da wa'anda na saye su, ina mallakar su, su kamar kaya ne nawa, ni ke mallakar su, na saye su ne, ba ma cin gado su, duk abin da suke da shi yana komawa zuwa ga shugabansu. To waɗannan mutane na saye su suna min aiki, amma ya ni, in na yi zance suna karyata ni, wa yakhununani, suna cutana, wa yasunani, suna saba ma umarnina, amma ni kuwa in sun yi haka ban barin su, wa asumuhum, ina zage su, wa adribuhum, yana kai wani lokaci ina dukan su. Ya kai Hukunci tsakanina da su. Waɗanda mutane fa ya fita kuɗi ya saye su, kamar ka sai mota ne, yadda ka ga dama haka za ka iya ita. Amma da yake mutane ne, kuma ya saye su ne su mai bauta, su mai aiki, su mai hidima, suna saba mai, yana zage su, yana dukan su, ya zo ya tambaya ina hukunci tsakanin shi da su. Maza Allah ya ce, yuhasabu ma qanun. Cuta da suka yi za a yi musu hisabi a kai, wa asau za a yi musu hisabi sabon da suka saba ma, wa kadzabu za a yi musu hisabi karya da suka karyata ka cikin zance da kake yi musu, masa alhalin kana shugabansu suna karyata ka, za a yi musu hisabi. Manzo Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce wa yuhasabu iqabuka iyyahu. Duka da kake musu kai ma an yi hisabi shi in kiyama ta kai. Manzo Allah ya ce fa in kana bi qadri zunubihim, in duka da kake musu, zagi da kake musu, in yayi daidai da zunubin da suke yi ma na karyata ka, na cutanka, na saba ma, in duka da kake musu da zagi da kake yi in yayi daidai, manzo Allah ya ce ya zama ramuwa ne, la alaika wala laka, ba ka da lada kuma ba ka da laifi. Wa in kana duna zunubihim, zagi da kake musu da duka in bai kai sabon da suka ma ba, kana fadlan lak, falala yana hannunka. Har wa yau da za a yi hisabi za a koma da lada a baka. Amma wa in kana fawqa zunubihim, in duka da kake musu ya fi sabon da suke yi ma, manzo Allah ya ce ihtussa lahum minka, an rama musu daga gare ka. Zagi da kai, duka da kai, in ya wuci sabon da suka yi maka, manzo Allah ya ce an rama musu. Wannan mutum da ya ji haka sai ya sa kai kasa, yana zance a cikin bakinsa, zancen da ba a ji. Ƙarshe ya juya ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ajidu li wa li ha'ula'i shay'an khayran min mufaraqatihim, ashhaduka annahum ahrar. Da manzo Allah ya faɗi haka, ya ji tsoron duka da yake musu, zagi da yake musu, kada a zo gobe kiyama nashi ya fi sabon da suke mai. Sai ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullah, ban ga wani alkhairi cikin waɗannan mutane da zan samu ya fi in biyauta su ba, in rabu da su. Daga yau na shaida maka manzo Allah ka zama shaida, na mai da su biya. Me yasa na zo da wannan hadisi? Waɗanda mutane yana mallakan su, ya saye su, amma in ya musguna musu, ya wuce abin da suka mai, za a yi mai hisabi gobe kiyama. To kai wanda ka doki wurin aiki, abawa kika doko, diyan kanuwarki aka kawo miki, aiki ka buɗe ka doko wani, baka san mai shi ba, ba ka mallakan mai shi, in ka musguna mai, kana da Allah zai barka gobe kiyama? Taban Allah ba zai barka ba. Allah zai yi ma hisabi, kuma in ka cuci ne shi, wallahi sai Allah ya ba da an rama mai gobe kiyama. To saboda haka in ka doki mai aiki, ka kiyaye mutuncin mai shi, sa'an nan ka kiyaye kuma albashi da za ka ba mai shi, ka bar albashinsa ya rinka kai gare shi. Na uku shi ne batun hari. In ka zo ka yi hari, mu doki misalin gida mu yi zance da shi. Kai mai gida da wanda zai zo ya yi hari, kana ba shi.
Sharati wanda sharati da za ka bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halalan. Musulmai sharatin da za su yi kan wani abu, to ya kamata su lizimci wannan sharati, a bi kan wannan sharatin, kada a saba wa juna, sai dai sharatin da zai mai da haramu halal ko kuwa ya mai da halali haramu. Misali, wanda ya zo karɓan daki a gidanka, sai ka ce mai da sharati kada wani ɗan uwanka ya zo ziyara. Ka ga mai shi in ya so ɗakin ya iya ce ma naji, amma wanda sharati ba tilun sharati ne bai aiki, saboda ba hanya ka raba tsakanin ‘yan dangi ko kuwa ‘yan wayen juna ka ce kada su ziyarci juna, wanda sharati ba ta ne. To irin wanda sharati ba a bin kai kuma hukunci bai aiki a kai. Amma bayan wannan, mukaddara samari ya zo ya karɓi daki, mai gida ya ce mai ban son budurwa, ban son a zo da budurwa, in ka zo da ita ya fita kai ya fi ka gaskiya, saboda me? Ka walwale sharatin da ya yi da kai gabani ya baka daki. Sa'ilin nan sharati na biyu wanda mutane na ƙaunar su bika na kai gare su, kai mai gida ba ka sharati ka ce in zingil ya baka ba bashi na ba ne, in wani abu ya baka ba bashi na ba ne, bashin kare ba ni ne gida bashi na ba ne, wanda bashi ba sharati batilun bai aiki. Me yasa ya zama batilun? Kai ke mallakan gidanka, ya zo ne ya yi hari, in ya haya, in zamani ya kai, in ka ga dama ka ƙwace ɗakinka, in ka ga dama ka karɓi sabon albashi. To amma in ka ce mai in wani abu ya zo ba bashinka ba ne, wannan ka cuci ne shi. Yaya ba za ka ce mai in wani alkhairi ya zo a gidan kana da naka nasibi, in sharri kuma ya zo kana da naka nasibi, da wannan yayi. Amma in sharri kawai ya zo ya tsaya kan mai hari, in alkhairi ya zo ya zamo na mai gida, to wannan bai dace da musulunci ba. Sa'ilin nan a yi sharatin ka ji an ce in an ƙara kuɗin kaya, an ƙara siminti, an ƙara zingir, na ƙara ma kuɗin daki. Wannan sharati ba fil sharati ne, ba cikin sharati. Hukunci bai aiki a wannan, musulunci bai yarda da shi ba. Saboda kayan nan kai ma ka san an kara. Lokacin da ka ce ya baka kuɗi shekara 10, ba ka san an kara ba. Ai ka san shekara 10 ko ya za a yi an kara kuɗin kaya. Sai ka nemi shekara 10, alkawarin kai da shi sai shekara 10 ya kare sannan ka iya ka kara. Wanda shi ne musulunci. Amma ya yi shekara 2 ka ce mai na kira ka zan kara kuɗin daki, to bari mu gaya ma ya kai mai gida, ka cuci ne shi, gobe kiyama an ƙwace haƙƙinsa a bashi, ko da ya yi da sharafin.
Allahu akbar. Ojú o.
Lokacin da ka gaya mai ko da ya yarda, don bai shafi iya ya gina nashi ba, dole ya haye na wani. In ka ce mai gidana bayan shekara 2 ina kara albashi, to ya kamata ka ringa karɓan albashin shekara 2 kawai. In ka karɓi shekara 2, in ya kare lokacin alkawarin kai da shi ya kare, Shekara 2 kai kari, to ka cuci mai shi. Wannan bai dace ba a cikin musulunci. A wani hannu muna da abin da ake ce mai sukuna, muna da umra, muna da rukuba. In an ce sukuna, wanga kalma Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani lokacin da yake zance da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, yana ce mai wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya kai Adam, ka zauna kai da matanka a cikin aljanna. Kaga maluma masana lugha suka ce in an ce ma uskun to kafta. In an ce ma uskun to wannan ba a mai da shi doki, zauna ne kamar an baka riko amma an koma a karɓi, shi ake ce masakana. Sai sa a larabci in za ka tambaye mutum ina yake da zama, kaga ka ce mai aina taskunu, saboda inda yake nan in bai bar wurin ba wuri ya bar shi, in ma ya mutu ko da gidan shi ne ya mutu ya bar wurin, in kuma yana hari in ba a fita shi ba ya mutu ya bar wurin. Duka ana ce mai sukuna. To wanda sukuna shi muke yi a cikin zangonninmu, mu masu gida da masu hari. Akwai wanda ake ce mai umra. Umra wannan shi ne ka ce ma wanda kake son batun shi, wai Allah kun yi abuta, abuta ya jima, Allah ya baka bai bashi ba, sai ka ce mai ɗakin ga wannan ka riki ɗakin ga, in na mutu ka koma da ɗakin ka ba maka rana, in kai ka mutu ka koma da ɗakin, na koma in karɓi ɗakin ba waɗanda za su gaje ni gobe. Ana ce mai umura. Ma'ana na baka ɗakin gwargwadon shekaranka, tsakanin ni da kai wanda ya ci gaba ya mutu, ɗakin ya koma wurin mai daki. In ni na mutu na barka, magadana sun karɓi ɗakin. In kai ka mutu ka bari, na koma in karɓi abina. Wanda tattarin maluma gaba ɗaya sun tabbatar wanga abu ya dace a cikin musulunci. Wanga abu ya dace a cikin musulunci. Wannan kuwa ya yi kama da hiba, baiwa. To amma in mutum ya ce na baka ɗakin ga, na baka, bai ce komi bayansa ba, in ya bar duniya ɗakin nan ya zama mallakanka. In magada sun ƙwace to sun zalunce ka. Amma in ya ce na baka zuwa bayan ranka, dole ne bayan ka bar duniya a komo da ɗakin a ba mai daki abinsa. Sa'an nan magada mu ji, in ubanka ya ba wani ɗaki kan hiba, ya ba shi, ya mallakar mai ɗakin, in ka ƙwace ɗakin ka ci amanan ubanka da shi. Gobe kiyama za a karɓi ladanka a ba shi wanda ka ƙwace ɗakin a hannunsa, saboda ɗakin ya zama mallakar shi. To hukunci da ke nan shi ne, shi ya yi baba ya fidda ɗaki ya ba ɗansa kyauta, ɗan nan kuma ya ci gadonsa. Ya yi? Eh, ya yi. Ya yi baba ya ba ɗansa kyautan daki, yaron ya mallaki ɗakin, sa'annan baban ya bar duniya, wannan ya dace. Amma in baban ya rubuta ya ajiye, bayan barin duniyarsa aka gani, ya zama wasilci, kuma la wasiyyata lil waris, ba wasilci ga wanda zai ci gado. Lokacin sai a tada wanga baiwan ba za a bashi ba, an kara a raba gado. In baban ya rubuta ne, ba ya kira shi ya bashi cikin rayuwarsa ba, bayan Ne, to ɗakin ba za a bashi ba, za a koma a ƙara a raba ma magada da yake sun rage. Sai dai sauran magadan wanda yake ‘yan wayen shi ne sun ce mun yadda wannan daki da baban ya ce a bashi, a bashi ba komai, to lokacin za a bashi. Na uku saboda lokaci shi ne murakaba ko kuma arrukuba. In an ce arrukuba, ka ce ma mutum ga daki na baka, in na mutu na barka ka ɗauki ɗakin, in ka mutu ka bar ni in koma da daki cikin mallaka na. Wanda ana ce ma wani abu arrukuba. In ka mutu ka bar ni na karɓi daki na, in na mutu na barka ɗakin ya zamo mallakanka. To wanda na ukun ga maluma sun ce ba su yadda da shi ba, sai dai Imamu Shafi'i ya ce a'a, shi ya yadda da wannan. Dalili ya ce dalilinsa wanda kaman baiwa ne, yadda muka yadda da baiwa a ajinabi haka ya kamata a yadda da wannan ga ajinabi in dai ba ɗan shi ne gidan ba ne. To amma su Imam Malik da su Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad suka ce a'a, in mutum ya ce ma wani ɗakin da gare ka, in na mutu na barka ka doki ya zama kyauta, in ka mutu ka bani na ƙwace abina, suka ce wannan ba mu yarda da shi ba, saboda za a zauna kowanne cikinsu yana kaunan ɗan uwanshi ya fara mutuwa. In ma wanda gidan ba nashi ba ne ya samu, sai ya samu wannan guba saboda ya mallaki wannan daki. Suka ce saboda haka muka ce arrukuba musulunci bai yarda da shi ba. Imamu Shafi'i ya ce arrukuba musulunci ya yarda da shi. To saboda haka nasiha na zuwa ga duk wanda ke nan da wanda ke ji, saboda Allah, saboda Annabi, ku tausaya ma masu hayi a gidajen, a bar tilasta ma masu hayi. In ana haka Allah ya sonce albarka ga barin wannan gida, amma in ana tausaya musu to gidan ya yi albarka, kuma iyanka sai sun gina wanda ya fi wannan albarkacin tausaya ma masu hayi. Wa ila waqtin akhar wa
Salamu alaikum. Allah ya dace kamar mai gida ya ba da hayi. Kawai ya je ya ci bashi wani wuri, aka biyo shi bashi, shi ya zo wurin mai ɗaki ya ce yana buƙatar albas. Tare da cewa albas da ya bayar bai mutu ba, ya dace?
To alhamdulillah, malam ke Allah ya saka ma da alkhairi, ya yi tambaya ne saboda kuci, amma shi ya sa abin da yake nufi. Wani ya dace mai gida ya fita waje in ya ci bashi. Ya ban na tuna da wasu da ya kama ni. Yana iya biyo wani dan uwanmu ya ce ko da 100,000 kai ba ni wani abu zana ka kara. To kaga wannan Ubangiji ma Allah ya sauke mana. Bai dace ba a musulunci ka fita ka ci bashi ka zo kana fitinan masu gida wai a baka sabon albas ka je ka biya bashi, alhalin kudu da ke tsakanin kai da su bai kare ba. Wannan bai dace ba a musulunci. Amma ka iya nema, ka iya wani abu ya kama wuyanka, ba yanda za ka yi, kunya na zuwa, sai ka ce ma wanda ke ɗakinka, bawan Allah, na san alkawari na da kai bai kare ba, amma ga yanayin da nake ciki, ba zan matsa ma ba ne. In Allah ya sa kana da wani abu kaɗan, don Allah ba ni fidda kaina kunya mu fara cikin albas. In da shi ya baka wannan ya dace da musulunci. Amma in ka zo ka saya mai ana bi na bashi ko zan yi suna ba ni sabon albashi, Kuɗi ka cuce shi, in kayi haka gobe kiyama Allah ya kama ka. Ubangiji mu Allah ya samu gani. Wanda ke da wani tambaya, malam ya gama karatu, ka tattara tambayar ka zo da shi, za a baka jawabi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.